Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Taskar Wasanni. Idan yau ne ka fara bibiyan mu, ka daure ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. A labaran namu na yau kamar haka. Labaran namu na yau zai zo muku ne akan wasan da aka fafata na hamayya, wato El Gwadasiko, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eleven Planners. An fafata wasan jiya Lahadi ne da misalin ƙarfe 4, wanda alƙalin wasa Banfasi ya jagoranta, sai kuma Dini Koci ya kula da gefen layi, wato lineman. Wasan ya samu halartar dubbannin magoya baya a tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, sa'in da aka tashi wasan ci 1-0. Inda ɗan wasan gaba na gefen hagu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eleven Planner, wato Habu Anika, ya lallaɓa har gidan Gwada United, ya yanka shahararren ɗan wasan nan na bayansu, wato Salisu Fefe, ya zura musu ƙwallo ɗaya a raga, wanda ta ba ƙungiyar tashi damar yin nasara a kan abokiyar hamayyarta. Kawo yanzu an samu fafata wasa sau bakwai a hukumance. Ƙungiyar ta Gwada United tana da nasara guda biyu, ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eleven Planner tana da nasara ɗaya, yayin da aka yi canjaras sau huɗu. Duk da cewa wani sashin suna cewa an fafata wasan ne sau takwas, wani sashin su kuma suna cewa a'a, sau tara ne. Amma a bincikenmu na Taskar Wasanni TV, mun yi tankaɗa da rairaya, mun tantance wasanni bakwai ƙwarara wanda kowanne ya yarda da sakamakon wasan da kuma haƙiƙanin gaskiyar 'yan wasan da kuma shi kankin kanshi wasan. Mu daga gare mu gidan tibin Taskar Wasanni mun fi yarda da abin da kowa ya amince da shi, don haka ya sa muka kawo muku wasa bakwai a hukumance. Idan kuma muka koma sharhin wasan da aka fafata a jiyan, za ku ji mu ɗauke da cewa wasan an buga shi cikin nishaɗi da annashuwa da zumunci a tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, sai dai abin da ba za a rasa ba. A mintuna 45 ne na farkon wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eleven Planner ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Chamba suka zura ƙwallo ɗaya ta hanyar Habu Anika, inda ya zura ƙwallon tun kafin a je hutun rabin lokaci, kuma suka mamaye filin wasan. Sai dai bayan hutun rabin lokaci, ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United ta zara takobi, ta sha alwashin sai ta farke, inda ta amshi filin wasan bayan wasu canje-canje da mai horaswan Safiyanu Silva ya yi. Amma fa duk da haka haƙarsu ba ta cimma ruwa ba, haka dai aka tashi wasan ci 1-0. Duk da cewa ƙungiyar ta Gwada United ta yi bakin ƙoƙarinta, ko da yake masu iya magana sun ce wanda kake ci kullum wata rana sai ya rama, wataƙila ma har da gyara. Sai dai zaune bata ƙare ba, don ƙungiyar ta Gwada United za ta kai ziyara filin wasa na Eleven Planner nan da wasu 'yan watanni masu zuwa, domin wasan gida da waje ne, ma'ana home and away. Za mu jira mu ga shin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Gwada United za ta ci gaba da jan ragamar nasarar ta ne, ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Eleven Planner za ta kare mutuncinta ta hanyar yin nasara ko canjaras. Kadda ku manta da kai da kai, ma'ana head to head. Wasa bakwai, Gwada United tana da nasara biyu, Eleven Planner na da nasara ɗaya, sai canjaras guda huɗu. Kadda ku manta ku ci gaba da bibiyan tashar nan namu mai alfarma, wato Taskar Wasanni TV, don mu ci gaba da kawo muku shahararrun ingantattun labaran wasanni na nan cikin gida da kuma waje. Taskar Wasanni TV, farin cikin ku abin alfaharinmu.